Bana wannan.
Yes.
Qad khalastu hubbi fika duna tasannu'i. Na tsarkake soyayya ta gare ka, amma bana bin jama'a ina karɓar kuɗin su dan ina da alaka da kai.
Shehu.
Ni bana wannan.
Yes.
Ƙwarai kuwa, mu ma sai mu hattara.
Na'am.
Mu daina cin kuɗin jama'a da sunan shehu, mu daina cin kuɗin jama'a da sunan manzo Allah,
Sallallahu alaihi wa sallam.
mu daina cin kuɗin jama'a da sunan maulidin annabi, mu daina cin kuɗin jama'a da sunan maulidin Shehu Tijjani,
Sallallahu alaihi wasallam.
Radiyallahu ta'ala anhu.
mu daina cin kuɗin mutane da sunan maulidin Shehu Ibrahim, mu daina cin kuɗin mutane da sunan wai muna da alaka da shehu, ko mu muna da alaka da Shehu Tijjani, ko muna da alaka da manzo Allah.
Radiyallahu ta'ala anhu. Sallallahu alaihi wa sallam.
Mu bar wannan. Wanda ya ga zai ba mu, dan Allah ya ba mu, amma kar ka dora wa mutum wani abu wai dan kana da alaka da annabi. Kar ka yi wannan.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai ya zama abin bai yin albarka. Duk mutumin da zai ci kuɗin mutane da sunan shehu ko shehu ko annabi, to za ga kuɗin bai albarka. Amma duk mutumin da zai tsarkake soyayyarsa ga shehu, duk abin da aka samu aka bashi sai ya yi albarka. Wanda yake yawo yake tara kuɗin jama'a da sunan shehu, idan ya samu miliyan 1, to sai kaga bayan sati guda yana nema ya kama hamma. Amma wanda ya tsarkake soyayyar shehu kurum, idan ya samu 100,000, za ka ɗauka shi ya samu miliyan 1.
Allahu akbar.
Duk kuɗin da aka baka dan Allah, in ₦10 ce, to sai ta yi maka aikin ₦100. Duk abin da ka samu dan Allah, ba roƙa kai ba, ba wata takallufi kai ba, ba ɗora ma wani nauyi kai ba, in aka baka ₦20 sai ta yi maka aikin 200. ₦50 za ta yi maka aikin 500. In aka baka 1,000 za ta yi maka aikin 5,000. Idan aka baka 5,000 za ta yi maka aikin 50,000. Idan aka baka 50,000 za ta yi maka aikin 500,000. In ko aka baka 500,000, to miliyan 5. Wannan ba abu ba ne wani bayan Allah sun faɗa, sun jaraba kuma sun gani. Amma duk wanda yana maula yana roƙo da sunan manya ana bashi, za ka rasa ina ke kai su. Kullum cikin talauci za ka same shi, saboda su waɗanda ake cin kuɗin da sunan su ba su yarda da wannan abun ba. Saboda ka samari, ayi karatu, ayi sana'a.
Na'am.
Amma ka dinga bin jama'a kana wallahi ni ne, ai baka gane ni ba, ni ne wallahi, ni dan gidan wane ne, wallahi ni ne jikan wane, wallahi ni ne. Ko an baka ba zai albarka. Ka yi karatu, ka yi sana'a. Kana cikin jama'a a dinga neman ka, a ce ashe dama kai dan gidan wane, waye ya faɗi wannan magana? Ai duk ɗaya ne, ni da ku duk ɗaya ne. To daga lokacin aka ɗauki 10,000 aka baka, to ka sani 100,000 ce.
Na'am.
Dan sai ka ta kashe ta bata ƙare. To haka nan. Saboda haka samari, mu tashi akan wannan, mu yi karatu na addini, mu yi karatu na zamani, mu yi sana'a, mu so shehu, mu so shehu, mu so manzo Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
In za mu yi musu maulidi, mu cire daga aljihunmu, wanda ya ga dama in ya kawo nashi mu haɗa.
Na'am.
Amma kar ka zo kana nuna mutane kwano, maulidin shehu, maulidin shehu, ana tara kana zara kana saka aljihu, kana kai talauci gidanka baka sani.
Wayyazu billahi.
Ka sa ido ka gani, daga yau da ka ji na yi wannan magana, duk masu irin wannan abin ka dinga kallon su ka gani ɗaya bayan ɗaya, za ka duk talauci yana bin su. Duk mutumin da yake bin jama'a yana roƙon su da sunan ɗariƙa ko sunan shehu, to ka dinga kallon rayuwarsa ka gani, ko da ya tara, za ka ƙarshe sun watsi. Manzo Allah ba zai bari su tara ba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ka so shi dan shi kawai. Uhibbuka la li bal li annaka ahluhu wa ma li fi shay'in siwaka madani. Kawai lokacin da Maulana Sheikh Abdul Fatih
Radiyallahu ta'ala anhu.
ya yi karatu a Matazu, sai malamin ya ga rigarsa ta yage, sai yadi ya ba tela ya dinka masa. Ya kira shi ya ce, na ga kayan ka sun yayyage, ga wannan ka dinga sa. Bai san shi ba, almajirinsa ne, ana kiransa Ahmad Yarwa.
Radiyallahu ta'ala.
Yana saurayi lokacin. Ya karɓa ya sa.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Da daddare malamin ya kwanta bacci, kawai sai ya ga wata balarabe kyakkyawa tana kamshi, mala'iku na take mata ba. Ta ce masa, Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira.
Ta'ala anha.
Allah ya suturta ka duniya da lahira kamar yadda kai wa ɗana sutura, kai ma Allah ya maka sutura. Sai ya ce, baiwar Allah, ke kuma wace ce? Sai ta ce, baka san ni ba? Ni ce Fadimatul Batuli binti Sayyidul Wujudi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ah, sai.
Da sai da ina da lafiya ya gaisuwa duka.
Karramallahu ya warjallah.
Sai da waye ɗanki? Ta ce Ahmadu Yarwa da ke gidanka ɗana ne.
Abul Fath.
Wannan suturar da kamar annabi ya ji daɗi, shi ya ce in maka godiya kamun ka zo ku haɗu a can.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da gari ya waye ya kira shi ce dama kai jikan annabi ne baka gaya mana ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana gaya mar wannan sai shi yi shiru kawai. Da yamma bayan la'asar sai kawai ya ga ya zo da kayansa a kulle, ce lafiya Malam Ahmadu? Ya ce ina so a sallame ni ne zan koma.
La ilaha illallah.
Ya ce kamar ya za ka koma? Ya ce ai tun da ka faɗi wannan kalmar ba zan ƙara yin karatu a hannu.
La ilaha illallah.
Saboda in ana dukan almajirai ni ba za a dake ni ba, idan ana sa almajirai aiki ni ba za a sa ni ba, ni kuma abin da ya fito da ni kenan. Ya ce ina so in ga ina yin aiki ga wanda Allah ya yarda da shi.
Abul Fath.
Saboda kai kuma na san Allah ya yarda da kai, kuma ba za ka sake sa ni wani aiki.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Saboda haka na gama abin da zan yi a nan, ka sallame ni zan koma.
Abul Fath. Abul Fath. Ya Maulana.
Aka sallame shi dawo nan wurin Isaka, ma'aji Isaka nan Zaria, ya zauna wurinsa. Daga nan kuma ya koma Kano.
Na'am.
Saboda haka kar ka je inda ake girmama ka. Kar ka taɓa yin ƙoƙarin ka sanar da mutane kanka, ka bari Allah ya sanar da su kai. Daga ran da Allah ya sanar da su kai, magana ya ƙare. Amma duk ran da ka faɗi kai wane ne, sai kuma aka zo aka ga kayi aiki irin wanda bai dace da wannan wurin da ka faɗa ba, sai a fara rena. Amma idan ka bari su suka gano da kansu, dama ba kai ka ce su girmama ka ba, ko kai kuskure ba za su daina girmama ka ba. Amma in kai kai bayani kana yin kuskure ɗaya za a kore ka. Allah ya kyauta.
Amin.
To.